Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. In Allah da yawa akwai sirrin da nake so in bayar, shine ake kira kun fa yakun. Mai gida, idan ka ga dama ka yi, in baka ga dama ka bari, kar ka kira ni waya, kar ka ban kuɗinka. Ka jarraba wannan. Kai da kanka za ka ga ikon Allah. Ka gane? Eh, ni ɗin ka bar ni. Kira ni a waya kar ka yi, kar ka bani kuɗinka, kar ka zo guna. Ai ina wa kowa kashedi. Saboda me yasa? In ka zo guna za ka cire kuɗi. In ka zo guna, kuɗin da na ga dama zan lafta ma. Haka zalika sirrin da ake bayarwa yawanci ina amfani da su. Sirri nawa na kaina wanda ni nake aiki da shi ba zai yiwu in gaya ma ba saboda mission nashi lokacin faɗansu bai yi ba. Wanda ni da kaina nake amfani da shi, bai da wuyan aiki ma kwata-kwata, allura ne kawai zan ɗauka. In sa sunanka, alluran kawai zan saka a wani abu. Ko kana ƙarshen duniya ne za ka ga ka samu canji a lokacin. Ni ne Muhammad, ni kaɗai ne nake yin wannan. Ai yanzu haka ba wai fariya ko nuna kai ba. La. Abun da Allah ya baka ka san wa Allah. Wannan ma ba don wani magana da na ji ba, ba zan faɗa ba. Ba wai mustajab ne na fi sauran malamai ko kuma sanin magani ne na fi su. A'a, akwai wanda sun fi ni mustajab, akwai wanda sun fi ni sanin magani gaskiya. Nawa da nasu daban ne saboda ni zuciya na fari ne, ban da hasada. Haka zalika idan zan baka magani zan baka duka ne. Bana so in baka rabin bar rabi sai ka kira ni. No, ni ba irin malaman ba ne. Malaman da suke ɗaukan numban su su sa su fara gaya ma magani sai su yankar dan ka kira su, ni ba irin su ba ne. Ni ba malamin da yake neman kwastoma ba ne. Mai gida, Allah ya bani kuɗi tun ina ƙarami. Ya bani ilimi ina ƙarami. Ya mallaka min motoci ina ƙarami. Ya mallaka min gidaje ina ƙarami. Haka zalika a gun da nake yanzu duk abin da na ga dama zan iya yi saboda Allah ya hore mun, gaskiyan zance. Amma na bar wa Allah, na ce zan yi wa Allah. Mai gida, ko kai shaiɗan ne, ba za ka iya kautar da ni ba saboda na riga na ce Allah, Allah ya amsa. An gama. Sai dai ka fito da wani plan. Wannan plan kan ya riga bakin alkalami ya bushe, ba ka isa ba wallahi. Wannan itacen sunan shi kanya. Za ka karyo sassaken, za ka karyo ganyen kanya da wannan nashi gaba ɗaya ka daka kanya. Idan ka kawo kanya ka daka haka, ba ka gan shi ka daka shi haka ba? Me za ka nema? Mai gida, abun da idan mayu sun cire kurwan mutum suna zuwa su ajiya a ciki, wannan abun ne za ka saka ciki. Yanzu ƙananan malamai na tambayan ku, waye ne ya san wannan abu? Wallahi babu, ba ƙaramin malami ɗaya wanda zai iya cewa idan mayu sun cire zuciyar mutum ko sun cire kurwanka, a ina suke ajiyewa. Billahi ba su sani. Amma ni zan faɗa muku ku ƙara kan ilimin ku ɗin. Sai dai ni abun da zan gaya muku, ku yi hattara. Idan za ku ba mutum sirri, don Allah ku ba shi sirri mai kyau. In kun san ba ku iya ba, gwara ku fito a fili ku gaya abun da kuka iya, abun da ba ku iya ba ku ce ba ku iya. Kaga yana sa mutum ya yarda da kai, haka zalika yana sawa mutum ya cire kokonto. Amma duk abun da aka tambaye ka da shi ka sani. Mai gida, kai maƙaryaci ne fa. Annabawa ma ba ɗaya ba. Akwai da Allah ya ba wancan annabin, wannan bai ba shi ba. Balle kai mutumin banza, mutumin wofi mai zunubi. Ai annabawan Allah ba su da zunubi, ba mai zunubi ko ɗaya ciki. Su da kansu ma bai ba su duka ba. Balle kai sha-sha-sha mai zunubi. Wai kai malami ne, kai ka san komai. Mai gida, ka shiga uku a gun Allah. Wallahi ba za ka taɓa tsira ba saboda ƙarya bai da amfani. Kana tafiya takalminka ma slippers, slippers ɗin ma ya kai wata 3 a ƙafan. Rigan jikinka ya kai sati. Baka da wani kaya. Ka fito ka ce kai za ka yi wa mutum aiki, kafin gari ya waye akwati zai cika da kuɗi. Ka yi wa kanka ka cika akwati da kuɗi ka fita a haya mana. Eh, ka yi wa kanka ka cika akwati ka fita Allah Allah mana. Ka yi wa kanka ka samu ka yi aure mana. Ka yi wa kanka ka samu ka samu duniya ka ci kai da yaranka ku ci. Baka da ko kobo, kana fitowa kan media kana rantsewa. Allah kuma ya ce in ka ce wallahi ko akan gaskiya ne sai ya hukunta ka, balle akan ƙarya. Eh, ƙarya mai amfani shi don Allah? Don kuɗi ka zubar da mutuncinka. Kai, Allah ya shirya kawai. Idan ka cire kanya, ganyen kanya da yawa kamar yadda na gyara wannan, wannan na gyara wa ɗan uwa, wani ɗan uwana ne.
Kar ka ce in gyara maka fa, wannan kan da kake ganin da ka raina yanzu in baka ban 500,000 ba zan gyara ba. Amma haɗin wannan yana da yawa. Zan baka haɗi mai sauƙi ne wanda za ka yi wa kanka ka ga canji. Wannan da na haɗa yanzu haɗin shi yana da yawa, ba za ka iya yi ba ma. Ba za ka iya ba. Kawai bari in gaya maka wanda za ka iya yi ka haɗa. In ka ciro haka kanya, ka nema lemun tsami guda 100. Ka ga yadda na yanka su? Haka za ka yanka ƙwaya 100. Ka sa shi a turmi ka daka. Ruwan lemun tsami da irin ganyen lemu haka da yankan ka kwaɓa shi. Kanyan ma ka daka, ka kwaɓa da lemun tsami sai ka rufe. In ya kwana, in gari ya waye, za ka nema allo da tawada ko kuma ka sa a rubuta maka Tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kafa 100 ba ɗaya. Kafa 99, ka wanke ruwan rubutun, ka ƙara juyewa a kai, ka rufe. In ya kwana, za ka nemo wanda ya iya rubutu ko kai ma ka karanta ko ka tofa, wannan kan ba damuwa. Ka gane? Sayajadallahu ba'da usri yusran, sayajadallahu ba'da usri yusran. Idan ba za ka iya rubuta ba, ka karanta cikin ruwa kafa 1000, ka juya kai ka rufe. Ba sau biyu ba. Ran uku, abin da za ka rubuta Allah, Allahu, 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 hawun ɗin Allahu ɗin, kowane hawun ka rubuta Alman a cikin hawun ɗin kawai. Ba sunan ka ba, ba sunan wani ba, Alman cikin Allahu ɗin, Allahu 66 shine na ƙarshe. Sai ka nema farin ƙyalle, ka juya ruwan rubutun Allahu ɗin a nan, sai ka nema farin ƙyalle ka rufe wannan da shi ya kwana. In gari ya waye da safe, sai ka nema rariya ko wani abu ka tace ruwan, ka nemi gu mai tsarki, ka tsaya. Ba a wanka a zaune. Haka zalika ba a wanka tsindir gaba ɗaya, za ka sa gajeren wando a jikinka. Ka saurari sirrin nan fa, ba wanda ya baka irin shi. Haka zalika wannan ma in ka je in baka yi ba, ka yi wa kanka saboda za ka yi da na sani. Saboda da yardan Allah in ka yi wannan zai yi, mai gida. Na yi wa kaina. Na yi wa mutane. Na ci kuɗi a ciki da yawa. In gari ya waye, za ka nemi gajeren wando ka saka da ƙaramin vest naka ka sa. Ruwan da ka tace ka nemi gu mai tsarki, ka ringa wanka. Ya kasance akwai vest a jikinka, akwai gajeren wando. In ka yi wanka ka gama, ka tsaya kamar minti 30, sai ka cire kayan da ka wanke da su, da ka yi wanka da shi. Kayan duka, gajeren wando da vest ɗin, ka cire su ka adana su a gefe ɗaya, ka sa kaya. Idan ka sa kaya, gajeren wandon da vest ɗin, ba za ka matse ruwan ba, za ka shanya a haka ne. Mai gida, idan ka shanya, wanka ɗaya na gaya ma ai. Sauran wannan ɗin ka aje a gefe tukunna. Ba ka yi wanka ɗaya ba? Idan ka shanya riga da wando, in har ka tabbatar riga da wandon ya bushe, gajeren wando da vest ya bushe ƙararau, ka sake ɗaukan shi ka sa a jikinka. Ruwan wannan ɗin ka tace, ka je bayan gida, wannan za ka cire vest ɗin da gajeren wando. Wankan kenan sai ka yi. In ka gama sai ka ɗauki wannan vest ɗin da ka shanya ka sa, ka sa gajeren wandon can da ka shanya, sai ka sa kayan jikinka, mai gida. Billahi lazi na baka kai, wannan lokaci kaɗan ne ma. Mai gida, idan sirri a jikinka in ya kai shekara 70, kai da kanka za ka san ya karye, dan za ka ji action a jikinka. In har ba ka yi hankali ma, wasu za su ce kana shaye-shaye saboda ƙarfin da za su ji a jikinka. Komai ya karye, mai gida. Allah zai yi maka wani buɗi. Allah zai baka wani buɗi, kai da kanka za ka san kai amfani da magani. Haka zalika wannan magani idan ka ɗanɗana shi, za ka rabu da sauran magungunan duka, za ka yi amfani da wannan. In har vest na jikinka ya bushe, ka kaddara a tunaninka, a zuciyanka, Allah ya baka mafita. In bare yi ba, in ka shanya, ko wani zai tafi da rigan ka ga ba riga ko ka ga ba wando, amma complete nashi in sun bushe tare ka sa a jikinka, mai gida, ba kai ba talauci, na rantse da Allah. Sirrin nan in ban baka ba, wa zai baka? In ban baka ba, waye zai baka? Bancin wannan, ɗan kasuwa, ga naku. Yanda ake haɗa wannan magani, shi ma zan zo in faɗa. Wannan ɗan kasuwa ko malami mai neman jama'a ko ɗan siyasa, kai ko kuma mai shago ko kuma kai dai kana son buɗi, kana son canji. Duk aikin da ka je gun malamai ka yi baya yiwuwa, in ka yi wannan za ka ga canji. Wannan lokaci kaɗan ne ma, mai gida. Wannan Allah ya sa mu dace wannan. Na yarda da Allah, na yarda da shi. Hayakin nan ne zan zo in gaya mutane yanda za ka yi ka haɗa wa kanka.
Shi ma na samu ne fiye da tunaninka. Allah ya samu dace.